Ya za a mun haka bayan an san abin ba haka yake ba? In an san haka yake, to ai ya kamata a ce ko ba haka aka yi ba.
Rikicin duniya.
Da me rai ake yi?
Madara gaba ɗaya ta mai da ni baya, na yi ribos ribos ɗin kuma ba ƙarami ba.
Za mu zanzare wajen kawo muku zababan zaratan labarai wanda suka zarta labaran zuƙi ta malle, amma zallar gaskiya kenan daga tashar Amasko Radio.
Dan da muna gani tsadar abubuwan nan jinin jikinmu ake tsotse mana, to yanzu ruwan da yake jikinmu ma ina jin shi ma an kusan tsotse shi.
Gaskiya ni dai ku bani kuɗin wake da shinkafa na, ya za ku ci min abinci ku hana ni.
Rikicin duniya.
Abin da yasa nake yasa saboda cire mun fureja a rayuwata.
Rahotanni irin su tushiya.
Da ta yi wani kuke, na tabbatar maka na taɓa wata ɗaya ban wanka ba. Na rantse ma da Allah na sha kwana 2 ci abinci.
Matata ta farko tana nan har yanzu ba ta yi aure ba.
Rikicin duniya.
Kowa ya ƙona rumbunsa. An ƙi cin biri, an ci dila.
A bani jari mai kyau, in dai an bani ne na daina har abada. Ba zan daina ba.
Na muka dusa.
'Yan kasuwa ne suke siya kayan abincin nan daga hannun manoma.
Rikicin duniya.
Laifin na gwamnati ne, ya kamata ta ɗau mataki ta hana a daina fitar da abincin nan.
Lullubin biri.
Rikicin duniya. Za ka iya kai raƙumi bakin ruwa, amma fa baka isa ka sa shi ya sha ba.
Kai jama'a.
Ku dai ku biyo mu a Amasko Radio mita 90.7 zangon FM.
Domin sauraron wannan shiri namu na Rikicin Duniya tun daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na maraice, a maimaita da misalin ƙarfe 8 na safiya. Rikicin Duniya.
Da me rai ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da kasance da mu a cikin wani sabon shirin namu na Rikicin Duniya. Da mere ake yin sa. Kun barka da sallah. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Haka zalika mukan zakulo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu ne a rahoton mana ina muka dusa. Da yake ma sallah magana na cewa sallah mai dogon baya ta wuce ta bawawa da bashi. A yanzu haka wasu daga cikin al'umma musamman 'yan kasuwa sun ƙara fantsama domin ɗorawa a inda aka tsaya wajen fafutukan neman abinci da kuma samun kuɗaɗen da za a ci gaba da maye gurbin kuɗaɗen da aka kashe musamman ibada azumin watan Ramadan da kuma bukukuwan sallah.
Kamata a ce yanzu a ce na samu kamar masa tibi ban fito ba, amma kaga yau ku nawa ga sallah ga yana fito.
Wannan muke so duk da Allah ya nuna mana wannan sallah lafiya, to muna fata Allah ya maimaita mana kuma Allah sa mun yi ibada karɓaɓɓiya.
To a yanzu haka wani matashi da ya shafi shekaru da dama na yin cikin garaya ya ce ya kamata ya ajiye wannan sana'a tasa domin runguma wata sana'ar da nufin ganin cewa ya kare 'ya'yansa daga gori da surutan al'umma a duk lokacin da wani al'amari ya haɗa su da wani, da hakan kan iya goranta musu da cewa mahaifinsu na yin cikin garaya ne.
Allah sa 'ya'yanmu kasa gaji garaya.
To amma kuma kan an ci kowa yana so.
A yanzu haka Fulani ko yaren Fulatanci na cikin halin tsaka mai wuya, musamman saboda yadda kasance gaba kura baya sayaki a duk lokacin da al'umma suke kallon Fulanin a baibai, yayin da wasu ɓata garin Fulanin ke cin karensu ba babbaka tare da ɓata asalin Fulanin suna, wanda hakan ya jefa musu baƙin jini a cikin al'umma. Muna ɗauke da rahoto na musamman dangane da wannan al'amari.
Za ka samu Bafulatani idan Allah masa nasibi ya samu rufin asirin shi, to su kuma ma'aikatan mu, jami'an tsaron mu na Najeriya, suna da abokan aikin su. Wannan abokan aikin nasu su ne kamar duba garin su. Da Hausa irin yaren mu muna kiran su kamar mu ce infomomin su. Kaga shi ma'aikaci ba zai samu wani.
To waɗannan da masu katattun rahoton na nan tafa cikin wannan shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Sai ku biyo mu. Da masu sauraro, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Ko muke muku barka da sallah a madadin hukumar gudanarwa ta sha Amasko Radio, wanda kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin da rahoton mu na ina muka dosa. Kwanaki 2 zuwa 3 kenan da kammala bukukuwan karamar sallah, amma iya cewa tana al'umma suka hanzarta tare da koma cikin fafutukan neman abinci da manufin ganin cewa an rage gurbin kuɗaɗen da aka kashe, musamman a lokacin ibada azumin watan Ramadan da kuma bukukuwan karamar sallah. Yan kasuwa da dama dai tuni suka koma bakin kasuwancinsu da nufin ɗora inda aka tsaya, kamar da ɗaya Daga cikin masu sana'ar bola jari a nan jihar Kano, wato sana'ar gwangwan, ya bayyana mana cewa ai na sallah ta wuce kuma dole su koma bakin aiki.
Sunana Rabilu Lawan Kwanan Ungogo, amma an fi sani na da Arama. A ita ce dai harka ta sukiraf.
Ga shi an yi bikin sallah, har an da kasuwan ne ko kuwa ko ji nake sai an ɗauki kamar kwana 7 ko kafin a da kasuwa?
To duk da ai an hau idi, ai babban abin da muke so, duk da Allah ya nuna mana wannan sallah lafiya, to muna fata Allah ya maimaita mana kuma Allah sa mun yi ibada karɓaɓɓiya.
Misali da yake an da wannan kasuwa kuma akwai al'umma da dama da suke kallon yara na shigo da irin wasu kayayyaki, musamman wanda yake ba halattattu ba ne.
Musamman mu dai gaskiya a kasuwar mu muna da tsari, muna da shugabanci, saboda ba kowane yaro zai kawo mana mu sai kaya ba gaskiya lamari, saboda komai sai mun tantance, saboda harka ta musamman ana cikin wannan hada-hadar sallah, akwai ɓata gari da za su iya zuwa su abin nan ɗin ɗau kaya da ba nasu ba. To amma mu gaskiya in aka ce ma sallah ce ma, to duk rufe kasuwar muke. In ka ga mun fito, to sai dai in kwastomomin mu da mun tabbatar nasu ne shine za mu fito kasuwa, amma in ba haka ba, dan wani yaro da in dai ba mu san shi ba, ba za mu siya kayansa ba gaskiya. To shawara ta ga iyaye, su kula da yaran su, su rinka ja masu kunne, saboda gaskiyar lamari tarbiya yanzu ta yi karanci, kuma tarbiya tun daga gida take farawa. In kana ja wa yaro kunne, kana cewa ya kiyaye, ya san irin abokin da zai yi, to insha Allah Allah zai kare.
To shi ma da wani matashi da ke suna nan birnin Kano ya bayyana cewa al'amarin sallar bana ta zo al'umma a kaikaice, musamman saboda yadda al'umma suka kasance cikin halin ni'yasu da ya sanya da dama 'yan matan ba samu ɗinke-ɗinken sallah da suke gudanarwa ba, wanda sakamakon hakan sai al'adar nan suka dinga tarfa kura da fata akuya, ma'ana da ɗinka sabbin hijabai da nufin ganin cewa sun kauce to zarta rashin ɗinkin sallah.
Sunana Rajin Roka Boy Fage, Madubin Kano. Alhamdulillah, wannan sallar ta zo mutane a takure. Idan ka kula yanzu irin ɗinke-ɗinken sallar ma da aka yi, da yawa mutane ba su yi ba, musamman irin mata. Mata sai suka kawo dabara tun lokacin COVID-19. To hijabin nan ne gashi har yanzu shi ake tafa mai, sai ya ga mace ta ɗinka hijabi kamar kala uku ko kala biyar, maimakon da tun da je sai Super Ingila, Holland, Cote d'Ivoire, Japanese. Amma yanzu saboda an shiga cikin wani hali, za ga yanzu mata yanzu sai dai a ɗauka hijabi, hijabin ba wuce irin 2000, 3000, 4000, 5000, ta yi kala kala biyar, kala 10, kala bakwai.
To misali yanzu ba sai ko tattali suka fara yi?
Talauci, wallahi talauci ne. Allah ya raba mu da wannan talaucin da muke fama da shi. An shiga cikin wani rayuwa wallahi na matsi. Yanzu da yawa za ga telolin ma gashi nan duk zaman kashe wando suke yi. Da yawa za ga telolin ma ba wani aiki suke yi ba, saboda gaskiyar magana yan ta abinci ake fama, ba ta da za a sa ba. Muna cikin wani hali wallahi Allah.
An riga an idar da sallah, an gama azumi, an kuma yi bukukuwan sallah, yanzu me ya rage ga al'umma?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san daman mutane daman ta abincin daman shi dai ake ai kowa abinci, ina zaka je abinci? Yanzu gashi nan dai kaga sallar kamata a ce na samu kamar sati 2 na tsaya na huta, an riga an yi ibada, an yi salloli, an yi waye, an yi ibada da dama. Kamata a ce yanzu a ce na samu kamar ma sati 2 ban fito ba, amma kaga yau nawa ga sallah ga yana fito. To tun a ranar sallar ma da aka je idi aka dawo, mutane zaka suna ta fitowa kasuwa, saboda babu yadda mutum zai yi. Dole sai mutum ya fito ya zo ya nemi abin da zai samu, tunda ya yi hidima, an yi da kai, an yi ɗankunan sallah, an yi sukaji sun samu da abubuwan da ya kamata ya sallah duk kuma gashi an kashe. Kasan shi azumi ana kashe kuɗi da yawa, ana kashe kuɗi ba na wasa ba, saboda mutum yana so ya ci mai daɗi idan ya kai azumin nan. Ka gani yanzu ya ci kaza, waye, kifi, waye da sauran zawaye. To ka gani shi sa za ga mutum kafin ma azumin ma zo za ga ya dan tanadi, idan Allah ya sa ya samu abin da ya samu zai zo ya wannan hidimomin.
Ka samu damar yanka talatalan kenan ko kajin?
Eh to alhamdulillah, ni da man gaskiya tunda daga yanayin ana kaza 20,000, 15,000, to sai na yi dabara da sai irin yan sati 2, irin yan sati biyun nan na ajiye kamar guda bakwai ne, eh guda bakwai na ajiye su, na kiwata su, guda biyu dai sun mutu, na tsira da biyar. Sannan kuma da azumin yin sallah ta zo, na samu na dan sai kifi aka hala.
To nan kuwa wani matashi ne da ke suna cikin garaya ke bayyana cewa yadda ƙwallon mangwaro domin ya huta da kuda. Ma'ana dai ya kamata ya ajiye wannan caki na garaya duba da cewa ya fara tara iyali, kuma yana kokanta tare da tsoron yadda za a goranta 'ya'yansa. Ma'ana dai a ce mahaifinsu ga irin sana'ar da yake yi, wanda a ce wasu hakan ba ƙaramin kuma baya ba ne da na tare kuma da shigar da ɓacin rai ga iyalansa, wanda hakan ya sanya shi tilas sai ajiye wannan sana'a ta cikin garaya tare da tunanin hanyar da ya kamata ya bi domin samun wata sana'ar, domin.
A ce wasu hanyoyin Allah sun fi na cali yawa.
Inda suke akwai su gane ce ga ta kowa ɗaya ɗaya da
Cikin ta kake sosai kenan. Yanzu ka sha ruwa ka sha ta kai biyar kenan.
Wuce Allah Allah sa ƴaƴan mu kasa ga ji ga rayan.
To amma kuma kan an ce kowa yana so ya samu magaji ba.
A in aka samu magaji ya samu Allah wallahi ai gara in aka samu magaji ya samu matsala. Wani haka zai ce la kaga wani da musamman zai ce kaga ubanka yana ciki.
Yana ciki.
Eh, kuma yaro baya so.
Ga ci mutuncin yaron.
Ya ci wanda yaro.
To amma yanzu kana da 'ya'yan?
Eh?
Kana da yara?
Guda ɗaya mace ce tana nan.
Ka sarki ne kai, za ka iya ganin wani ya zo gurin neman auren 'yarka.
Ya wallahi an kowa a samu matsala.
Allah ko ka gani ko?
Allah Allah ce kai wani sarki ne yake kunna aka ba. Kace wallahi wannan sarki ina ganin sarkin da ba ka zai. Ke barka ne. Ke barka ne.
To ya dama salon magana na cewa kowa ya gyara ya sani, tabbas kuma in ya bata ya sani.
Ga kamfanin kwali.
Ahmed.
Kawo mu ma kwali.
Ahmed.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali. Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu kero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To yanzu kuma cikin shirin namu rahoton mana tushiya za mu duba da Fulani da abubuwan da ke zagaye da Fulatanci, ma'ana yaren Fulatacin al'ummar Fulani da ma Fulani makiyaya da iya cewa a wannan lokaci suke cikin halin tsaka mai wuya, ma'ana dai gaba kura baya sayaki, a daidai lokacin da wasu daga cikin al'umma ke musu kallo a matsayin barayi, yayin da wasu ke musu kallon masu tada zaune tsaye, a inda kuma zahirin Fulanin ke gudanar sana'a ta kiwon dabbobi da nufin ganin cewa sun ɗora akan abin da suka gada iyaye da kakanni, duk da cewa wake ɗaya ke ɓata gari gari ga Fulanin wajen tayar da zaune tsayen da kuma aikata abubuwan da suka saba shari'a. Wani bafulata ne a nan jihar Kano ya nuna takaicinsa aka yadda ake kallon wannan Fulani da ma yaran Fulani da ma Fulani da ke ragaita a dazuka da nufin samar da abinci ga bisashen su da kuma ganin cewa sarrafa kansa asiri da riƙe al'adar agada iya da kakanni. Amma duk da haka sukan ci karo da ƙalubale iri-iri, musamman daga barayin dabbobi da masu tada zaune tsaye wato 'yan Boko Haram da masu garkuwa da mutane, amma kan bai hana su ci gaba da sana'ar tasu ba. Amma abin takaici da al'umma suke kallon Fulanin ya sanya hatta Fulanin sun fara ƙauracewa tare da tunanin yanke ƙauna daga wannan sana'a tasu ta kiwon dabbobi. Muhammad Ali wani Bafulatani ne mazaunin jihar Kano wanda kuma aka haife shi a can Falgoran daji, ya mana cikakken bayani akan halin da Fulani suke ciki musamman irin wannan lokaci.
Da fatan an sallah lafiya, ina fatan Allah Ubangiji ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya. To Ma'am Bashir, sunana Muhammad Ali, kuma ni ba Fulatani ne mazauni Kano, sannan kuma an haife ni a Falgoren daji. Yawwa, ba Fulatani ne ni gaba da baya usul. To a gaskiya Ma'am Bashir, waton yanzu Fulani suna cikin wani irin hali na sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu Fulani a halin da ake a yanzu, da inda Fulatani je za ka ga darajarsa kusan ragaggiya ce sakamakon ba ta garin da aka samu cikin su. Kuma idan ka tsaya ka duba Ma'am Bashir, su Fulanin nan ainihin ɓata garin nan da suke a ciki, to ba fa zaune suke a cikin al'umma ba. Duk ɓata gari za ka same shi baya zaune, baya zama cikin al'umma. Sannan su kuma na garin wanda suka zama su na kirki ne, za ka same su a cikin al'umma, amma akwai ƙalubalen da suke fuskanta. Shine za ka ga kai ka taso ka gudo da dukiyarka Da duk lokacin da aka ce maka ka tsinci Bafulatani a cikin gari, to tsakani da Allah ba abin da aka so kenan ba. Bafulatani a jeji aka san shi da dukiyarsa da shanunsa da kajinsa da zabinsa da komai riga, amma kaga ya dawo cikin gari, to za ka ga kaga kenan dai ba haka aka so ba. Kusan darajar Fulani ta sauka sosai yanzu a gurin al'umma, domin wancan ba ta garin da suka kasance Fulani ne. Yanzu idan ka je ka zauna a waje, kusan duk irin tsangwamar da ake muku da kallon da ake muku da kyamar da ake muku, za ka ga ya samu asali ne daga waɗancan. Kuma ku alhali waɗancan su 'yan ta'addan ba su bar ku ba, sannan su ma al'umma sun zo suna muku kallon da ba shi ba. Asali ma akwai abin da yake faruwa ma Bashir, wanda ƙalubale kamar guda uku wanda Fulani makiyaya gaskiya suke fuskanta a wannan lokaci. Abu na farko shine zaka samu Bafulatani idan Allah masa nasibi ya samu rufin asirin shi, to su kuma ma'aikatan mu, jami'an tsaron mu na Najeriya, suna da abokan aikin su. Wannan abokan aikin nasu su ne kamar duba garin su. Da Hausa irin yaren mu muna kiran su kamar mu ce infomomin su. Kaga shi ma'aikaci ba zai samu wani leaking ba ko wani security me yake faruwa a waje kaza, dole sai da informer zai samu. To kaga a ce informer ɗin nan shi kuma suna yin aikin su a yanda ya dace, kaga aikin su mai kyau ne. To sai kaga informer ya zo, kuna zaune da shi, ya tsaya ya kalli nasibin da Allah ya maka, rufin asirin da Allah ya maka, da shaidan ya shiga zuciyarsa, wannan kyashin ya shiga a zuciyarsa, kawai sai ya je ya kulla ma sharri gurin ma'aikata, a zo a kama ka. Bayan an tafi da kai, shi ya san walanke da zai yiwu ya sake dawowa cikin gidanku, sai a daga nan to ai wani shine ya san hanyar da ya kamata a bi. Kaga ya koma kan abun kenan. Karshe har ai abun a ce a suɗe, shi ba zai taɓa fitowa ya gaya wa ma'aikacin nan cewar kai sharri ne ya maka ba, domin in ya gaya maka hakan, ma'aikatan nan kaga za su yi masa jan kunne kenan, za a ladabtar da shi akan abun da to ya zo ya shi. Yanzu misali informer kana yanzu misali a ce kai ma'aikaci ne, na zo na ɗauki aiki na baka, ka je an yi nasara, na ƙara ɗauka na baka, an je an yi nasara, ta dalilin ake da baka an kakkama wasu ma. To ina da alfarmar da yau idan na zo na ce maka wani dan Allah ina so a taimaka wa wani alfarma, ai yan uwana ne sun kawo kuka, dan Allah, kaga zaka iya cewa to ai wani ya ba mu aiki kala kala, za mu iya masa alfarma mu saka mai wani. Amma a baya can ya koma kuma ya karɓi kuɗi hannun waɗannan Fulanin, mahaukatan kuɗi, kai ma'aikaci kai baka ma san ya karɓa ba. Sai ya ce to miliyan kaza za a bayar a je a ba ma'aikatan nan a karɓo ma dan uwanka, a yi waye waye. Shi ma'aikaci bai san an bayar da wannan kuɗin, shi kawai abin da yake ɗauka alfarma ce ya saka maka dan uwanka, sakamakon kana abokin aikin shi yau, kuma dama shi ya baka aikin, daga baya da ya kawo ma kuka. Kaga zaka duba abubuwan da ka yi da shi a baya, sai ka saka mishi dan uwan shi. Nan kuma bayan ya je ya karɓi mahaukatan kuɗi a hannun yan uwan mu. Wannan ita ce babbar damuwa ta farko wacce ta fi damun yanzu Fulani, halin da suke ciki yanzu. Tsakani da Allah muna fuskantar wannan ƙalubale yanzu matuƙar gaske wallahi sosai, saboda abin da zaka tsaya ka duba shi yanzu wani Bafulatani tun daga iyaye da kakanni da suka tashi ba su san ai wata sana'a ba a duniya in ba kiwon nan. Kiwon nan ne kawai suka sani ma Bashir. To yau aka ce ka zo sana'ar da ka tashi ka tar iyaye da kakanni, kai baka wata sana'a, wannan sana'a ce kawai kake yi, kuma ya zama to an zo an ce an hana yin ta, inda za a je a yi abun baya yiwuwa, kuma inda za ka je ka zauna lafiya kuma babu abincin. To kaga dai ana nan dai, idan ka zo ka rabu da shanun zai iya kasancewa ka rabu da su, kuma kuɗin yaya za ka yi da su? Idan ka zo ma ƙarshe ma ka zo ka sayar da shanun kuma kuɗin su lalace. Sannan kuma lokacin da kake irin wannan ka zo kana sayarwa ma za ka haɗu da tsangwamar yan uwa sosai, domin ni kai akan kaina ma na ɗan haɗu da ƙalubale kafin Allah Ubangiji ya bani da na samu wannan dama. Allah ya buɗe mun kwakwalwata, na gano cewa shanun nan na fahimci a Najeriya nan tamu ba su da tabbas, ba su da garanti, kuma irin a zauna a tashi ɗin can, yau ka tashi ka bar wannan anguwar inda aka saba da kai ka koma wani wajen, wani sabon wani wajen, wani wajen ma sai ka je zaka zauna za a ce maka ba a yarda da kai ba, ka tashi ka bar wajen. Kuma dole sai ka tashi ko kuma ka yi ta shan wahala gurin hukuma, ka je wurin wancan, ka je wurin wancan, ƙarshen ta ma kafin ka abun nan da sa hannu da waya ka samu zama wurin ma sai ka samu ka sha wahala sosai. To duba da wannan yanayi yasa ni sai na yi tunanin cewar to kawai bari in tsaya in sayar da ni kawai shanun nan ma rabi, in ya so in sai yan wuraren da ya Kamata a ce na zauna na samu matsuguni inda zan zauna ni da iyali na, 'ya'yana su yi karatu. To gaskiya lokacin da na zo ina sayar da shanu akan zan samu matsugunin da na zauna na dindindin in daina irin wannan yawo, tun da an riga an saba da ni, kowa ya san ni, ya san waye ni, ya san halayya ta, mutanen area sun san mutunci na, daraja ta. To sai na ga bai kamata a ce in tashi in tafi irin wannan yawo, zan je in nemi wani sabon sabo ke. To a lokacin da na zo ina sayar da shanu na akan in mallaki wajen da zan zauna, na samu tsangwama sosai wallahi gurin yan uwana, suna ɗauka ta ma mahaukaci, na samu taɓin ƙwaƙwalwa, na samu ni na zama kawai ban san abin da nake yi ba. Ai wasu ma suna cewa ai tunda mahaifinsa ma ya riga ya zama ba wanda yake tsawatar shi, kowa dai yana faɗin albarkacin bakin. Amma daga baya kuma da na zo na aiwatar, to wasu da dama sun sha'awa wannan abu, domin akwai wasu ma wanda har sun dan fara kwaikwayo irin wannan abun da na yi. Amma gaskiya ana samun tsangwama tsakani da Allah, sai ka jajirce. Iya tsangwama yan uwa kawai in ka fara za in baka daure baka riƙe zuciyarka, za ta iya hana ma mallakar matsugunin da za ka zauna, tunda kai dama ai ba wani abu ba ne da kai, shanun nan ne hake da kuma sai a ga shanun su ne hukuma kana sayarwa, kana sayan abin da su ba su sani ba, bakon abu ne a wurin su. Wai za ka sai da saniya kamar biyar ka sayi dan fili haka bai fita ko nawa ba, to suna ganin wannan fa ba ƙaramin koma baya ba ne. To amma Allah da iko ya dai yanzu sun dan fara gaggane yanda abun yake.
To a nan kwarin na 'yan sanda ta ƙasa ce ta samu nasarar ceto kimanin mutane 21 da aka yi garkuwa da su a can jihar Taraba tare da ƙwace tarin makamai daga hannun 'yan ta'adda. A wata sanarwa da mai magana da rundunar 'yan sandan ya fita ya bayyana cewa yawancin waɗannan sumame an kai su ne a jihar Taraba a ranar 29 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki kan hanyar Takum zuwa Mararraba. Kakakin 'yan sanda ya bayyana cewa rundunar ta samu nasarar kwato mutanen ne bayan artabu da kai ruwa ranar ta yi da 'yan masu garkuwa da mutanen, wanda daga bisani rundunar 'yan sanda ta samu nasarar kwato waɗannan bayan Allah. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa sai da aka shafe kusan mintuna 20 ana artabu tsakanin 'yan ta'addar da jami'an 'yan sanda, wanda daga bisani jami'an suka samu nasarar fatattakan 'yan ta'addar tare da ceto mutane 21. To wannan kenan. To idan muka je nan jihar Kano kuwa, an yi jana'izar murgaya Galadiman Kano, wato Alhaji Abbas Sunusi, a fadar sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu, inda dubban al'umma ne suka halarci jana'izar murgaya Galadiman Kano. Sun yi dandazo a Ƙofar Kudin wajen jana'izar murgaya Galadiman Kanan a fadar sarkin Kano da ke Ƙofar Kudin, inda babban limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin ya jagoranci sallatar ga murgaya Galadiman Kanan. Dubban jama'a ne dai suka halarci jana'izar kamar da muka bayyana muku. Murgaya Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya rasu ne a daren Talatan nan da muke ciki a gidan sarki nan birnin Kanon Dabo. Ya rasu yana da shekaru 92 a duniya. An birne shi ne a makabartar Gandun Albasa kamar da addinin Musulunci ya tanadar. Murgaya Galadiman Kanan shine mahaifi ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Abdullahi Abbas Sunusi. A madadin tasha Moscow Radio muna amfani da wannan dama domin isar da saƙon ta'aziyya ga iyalan Murgaya Galadiman Kano, wato Alhaji Abbas Sunusi. Wanda da wannan maka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum tasha a Moscow Radio da yan abokan shi doka ji muryoyinsu, musamman jagoran shirin Mustapha bin Adam da Hajar Adam Ladan Ajuma aboki gabatar da shirin. Nika suna na Bashir Dirsun ke cewa da fatan za ta gaba da shagulgulan sallah lafiya. Kannan wassalamu alaikum.